Nazarta TV. Kundin littattafan Hausa, ku kasance da mu.
Makirci kashi na ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Yau kuma ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna Makirci, wanda shahararriyar marubuciyar nan taku wato Mrs. Suleiman Zainab Falalu ta wallafa. Mamallakiyar Kishi da Aljana. Mrs. Suleiman Zainab Falalu ta fara rubuta littafinta ne kamar haka. In har kin san zuciyarki ko zuciyarka ba za ta iya ɗaukan abin da littafin nan ya ƙunsa ba, to ina mai baki ko ina mai baka shawarar ki yi haƙuri kar ki karanta, don da yardar Ubangiji sai na isar da duk abin da ya ƙunsa. Da ƙyar da jan ƙafa ta sauko daga kan gadonta, a hankali ta fara lalubar bangon ɗakin inda makunnin wutar yake ta kunna. Haske ne ya gauraye ɗakin a hankali, cikin jan ƙafa ta sake komawa gefen gadonta inda Mardiya ke kwance tana bacci. Hannunta na karkarwa ta fara tashin Mardiya da ke kwance. Murya a raunane ta ce, "Mardiya, Mardiya, tashi." Wanda aka kira da Mardiya ta tashi da sauri tana ƙoƙarin saukowa daga kan gado. Da sauri Mardiya ta dafa ta ta ce, "Ummu, ba dai jikin ba ne ya tashi." Ummu ya ta kai ga durƙushewa a ƙasa ta ce, "Yi sauri ki je ki kira min Alhaji. Ya daure ko asibiti ne ya kai ni, na kasa jurewa Mardiya." Nan da nan idanun Mardiya suka kawo ruwa, da sauri har tana cin tuntuɓe ta buɗe ƙofar ta fice. Duk girman gidan nan haka ta ratsa ta wuce ba ko alamun tsoro a tattare da ita. Saitin babbar ƙofar da za ta sada ka da ainihin cikin gidan Mardiya ta ja ta tsaya ta hau danna doorbell a hankali. Tsoro shimfiɗa a fuskarta, kamar a mafarki ta ji ƙarar ƙofar. Agogo ta kalla ta ga 3 saura na dare. Wani wawan tsaki ta ja ta dire tukun ta sauko daga kan gadon. Fitowa ta yi, don dama tun da wannan watan ya kama take tsumayensu. Ba ta yi wata wata ba ta buɗe ƙofar tana ƙarewa Mardiya kallo. Da sauri Mardiya ta tsugunna, jikinta na ɗaukar rawa ta ce, "Dama Umma ce ta ce in zo in duba ko daɗi yana nan." Ta ƙarashe maganar tana inda inda. Wani wawan kallo ta watsa mata, murya ba mutunci ta ce, "Uban me daɗin zai mata da tsakiyar daren nan, banda jaraba irin na uwarki." Kafin Mardiya ta bata amsa suka juyo tafiyar shi zuwa wajensu. Ko kallon inda Mardiya ke a tsugunne bai yi ba ya ce, "Gimbiya, lafiya na ji muryarki a sama da tsohon daren nan?" Juyawa ta yi saitin inda yake tsaye ta nuna Mardiya da ke durƙushe kanta a ƙasa tana sharar hawaye ta ce, "Saƙo ne aka bata wai." A ɗan tsawace ce, "Ke menene?" Murya na rawa Mardiya ta ce, "Ummu ce ta ce don Allah ka daure ka zo ka kai ta asibiti, ta kasa jurewa wai." A hankali ya maida idon shi ga Momi da ke tsaye ta yi folding hannunta a ƙirji. Bai ce komi ba kuma ba shi da niyyar cewa komi. Cike da izza Momi ta kalli Mardiya ta ce, "Ki je, gani nan zuwa." A tsorace Mardiya ta miƙe ta juya inda ta fito. Kallon shi ta yi ta ga yadda ya tsaya ƙiƙam ba shi da niyyar komawa ciki ta ce, "Ka je ka kwanta, ni zan je in kula da komi." Ba da ran shi ya so ba ya juya ya koma ciki. Tana ganin shigewarsa ta yi hanyar ɗakin ta da gudu. Minti kaɗan ta fito ta rufo ƙofar sannan ta bi hanyar da Mardiya ita ma ta bi. Sanda Mardiya ta koma ɗakin Ummu ta gama jigata ta yi luɓus gwanin ban tausayi. Mardiya na riƙe da Ummu, Momi ta banko ƙofar ɗakin ta shigo, hannunta ɗauke da reza mai tsatsa da kuma robar yaji da kasko mai ɗauke da rushi a ciki. A gadarance ta ce, "Kin tuna me na ce miki Ummul Khairi?" Bata jira cewar ta ba ta ɗora da, "Ba na taɓa faɗin magana ban aikata ba. Dama gani kike ƙarya nake ko? To yanzu za ki gane ma idonki kaɗan daga cikin abin da zan iya aikatawa." Da ƙyar Ummu ta iya ɗaga kanta ta kalle ta cikin tsananin azabar naƙuda ta ce, "Ki ji tsoron Ubangiji Jamila, kar ki cutar da ni, ki cutar da abin da ke cikina. Dan Allah ki bari na haihu sai ki min duk abin da kika yi niyya. Ni dai fata na kar ki taɓa min yara." Ummu na magana tana ja da baya da baya har ta dangane da jikin ƙofar toilet ɗinta. Tunda Jamila ta gama faɗin abin da ta faɗa, ta ajiye kaskon rushinta a nan tsakiyar ɗakin, sannan ta ja face mask ɗin da ta saka ta rufe hancinta da shi. Ummu na ganin haka ta gane muguntar da za ta yi mata. A fakaice ta ya fito Mardiya da ke can raɓe tana sharɓar kuka. Jiki na rawa Mardiya ta bi ta bayan Jamila da har ta fara barbaɗa garin yajin nan a cikin rushin ta yi inda Ummu take. Mardiya na zuwa Ummu ta tura ta cikin toilet ɗin sannan ita ma ta shige da jan jiki suka danno ƙofar da sauri suka saka makulli.
Ba Mardiya kaɗai ba, har ita kanta Ummin jikinta rawa yake kamar ana buga mata gangi. Jin ƙarar bugawar ƙofa ya sa Jamila ta yi saurin waigowa daga tsugunnan da ta yi. Dariya mai ɗan sauti ta yi, ta juya ta ci gaba da barbaɗa wannan garin yajin da ta shigo da shi a cikin rushin. Kanta tsaye ta matsa kusa da ƙofar toilet ɗin ta ajiye kaskon wutan. Gefe ta ja ta tsaya tana kallon yadda hayaƙin yajin ke tashi a hankali yana bin 'yar siririyar hanyar ƙasan ƙofar. Ummi na rungume da Mardiya ta fara ganin hayaƙi na shigowa, da sauri ta janyo ɗan kwalin kanta ta kama fuskar Mardiya ta ƙulle mata da shi. Duk yadda cikinta ke tsini yana ƙasa-ƙasa, alamun abin da ke cikin yana gab da shaƙar iskar duniya. Amma abin mamaki, ɗib ta ji cikin ya daina motsi, azababben ciwon bayan da na mara da take ji suka tsaya ɗib kamar an yi ruwa an ɗauke. Idon Jamila na kan wannan kaskon da ta ajiye, sai da hayaƙin ya gama shiga tas. Ko ƙyafta ido bata yi ba, tukun ta je har wajen ta ɗauki kaskon, a hankali ta saka hannu ta cire face mask ɗin fuskarta, sannan ta ɗan ɗago da kaskon saitin bakinta. Miyau ta ɗiga kaɗan a cikin kaskon, kamar ƙiftawar ido rushin da ke cikin kaskon ya mutu miɗis kamar ba a taɓa rura wuta a cikin shi ba. Kanta tsaye ta ɗauki rezar ta mai tsatsa ta maida ta a gidanta, sannan ta nufi ƙofa ta fice daga ɗakin kanta tsaye. Ummi na jin ƙarar fitarta, ajiyar zuciya ta sauke da ƙarfi tana ƙurama cikinta da yayi lamo ba wani alamun motsi idanu. Nan da nan hawaye ya ɓalle mata. Hannu ta saka a ƙasanta, shafawa ta yi, ta ji ƙamas ruwan da ke fita tun da yammacin jiya ya tsaya tas, shi ma ba alamun shi. Janyo Mardiya ta yi a hankali ta fara warware mata ɗaurin fuskarta. Murya ƙasa-ƙasa cikin kuka Mardiya ta ce, "Ummu, in Momi Jamila ta zo ta saka wancan abin mai yaji ki daina ƙulle min fuskata, tunda ke ma ba kya ƙulle taki." A hankali Ummu ta shafa kan Mardiya, idon ta jajir da hawaye. Ga majina da ta tsinke tsabar azabar abin da ta shaƙa ta ce, "Ko na ƙulle fuskata ba na daina jin shi, Mardiya, amma alhamdulillah tunda ke kin ce in an rufe miki ba kya ji." Shiru Mardiya ta yi tana ci gaba da kukanta. Ganin Ummu ta yunƙura za ta tashi ya sa Mardiya saurin kama ta, duk da ba wani girma ko ma in ce ƙarfi ke gare ta ba. Haka ta taimaka ma Ummu ta miƙe daga zaman dirshan ɗin da ta yi. Cikin tausayawa Mardiya ta ce, "Ummu, kin daina jin ciwon ne?" Kai kawai Ummu ta iya ɗagawa, da ƙyar take takawa har ta fito, a buɗe ta ga ƙofar ɗakin. Bata bi ta kanta ba sai da ta dangane da gadon sannan ta ce, "Mardiya, je ki saka ya mana ƙofar, kar sauro ya sha jinin mu." Zuwa ta ta rufe ƙofar sannan ta zo ta lafe a bayan Ummu tana jin yadda cikin su ke kukan yunwa yana neman agaji. Hankali Ummu ta waigo ta kalli Mardiya da ke dafe da cikinta. Cikin taushin murya ta ce, "Ki daure kin ji, ai yau ranar da za a ba mu abinci da ruwa ne, tunda har kika iya kaiwa kwana 2 a haka, jiran anjima ba zai gagare ki ba Mardiya. Allah ya ƙara mana juriya da haƙuri." Murya ciki ciki ta ce, "Amin Ummu." Sannan ta juya ta yi rubda ciki yadda za ta ji sauƙin murɗawar da cikinta ke mata. Hannu Ummu ta saka ta ɗauki hawayen da kullum ba ta gajiya da zubar da su ita ma, ta juya ta kwanta, jiran a kira sallar asuba. Sanda Momi Jamila ta shiga falon, Daɗi ta gani zaune kan kujera. Ya zabga uban tagumi yana ta gyangyaɗi. Har ta yi niyyar wuce shi, sai kuma ta dawo ta tsaya a kan shi. Jin tsayuwar mutum a kan shi ya farkar da shi. Ido biyu suka haɗa da ita, ya yi saurin sadda kan shi ƙasa yana sosa ƙeyar shi alamun dai so yake yi magana. Dariya mai ɗan sauti ta yi ta ce, "Ashe baka kwanta ba, to tashi mu je, bata haihu ba dan da sauranta." Haka ta tasa shi a gaba har zuwa ɗakin, sannan ta turo ƙofar. Bacci mai daɗi har ya fara ɗaukan Ummu ta ji ana kiran sallah. Ba yadda ta iya haka ta miƙe ta shiga toilet ta yi tsaye tana kallon yadda duk toilet ɗin ke zarni, gashi ba ruwa. Ɗan ruwan da ya rage kaɗan a cikin buta da shi ta kama ruwa sannan ta shafa shi har ya ishe ta ta gama alwala. Ta daddafa da ƙyar ta fito. Mardiya ta tarar zaune tana murza idanu alamun baccin ya ƙi yiwuwa. Bata ce mata komi ba ta zauna ta kabbara sallah a zaune. Tsabar yadda cikinta ya girma sam ba ta iya tsayawa ta yi sallah a tsaye. Da kaga sallar ba nutsuwa a cikinta, kawai dai ta yi ta ne saboda sanin muhimmancinta. Murya a sanye Mardiya ta ce, "Ummu, yau ɗin ma ba zan samu damar yin alwala ba." Shafa kanta Ummu ta yi ta ce, "Ba na koya miki yadda za ki yi taimama ba?" Gyaɗa kanta ta yi. Ummu ta sake cewa, "To ki zo ki yi sai ki yi sallar." Har Mardiya ta sauko ƙasa za ta yi, ta miƙe ta ce, "Ummu, kashi nake ji kuma." Shiru Ummu ta yi, can dai ta yunƙura ta tashi da ƙyar ta yi gaba. Mardiya kuma ta bi ta a baya. Fita suka yi daga ɗakin suka zagaya can baya inda shuke-shuke ne sai fili fitar. Kafin su ƙarasa filin Mardiya ta tsugunna ta ɗauki leda da ta gani a wajen ta riƙe. Sai da Ummu ta dangane ta da inda suke ɗan samu su biya buƙatar su shi ma a ɓoye sannan ta ce, "Ki ga wasu ledoji can, in kin gama ki goge da su, sannan ki tabbatar da kin ƙulle ledar." Da to Mardiya ta amsa tana tsugunna. Da sassarfa Ummu ta juya ta koma cikin ɗakin su. Kai tsaye jikin wardrobe ɗin ɗakin ta nufa. Buɗewa ta yi ta janyo wani bakko da kaya a cikinsa. Ta Tana janye bakon na ga rami ta jikin bangon, alamun ana saka wani abu a cikin wajen. Da sauri Ummu ta buɗe wannan buhun bakon ta ɗauko ruwan batir da ‘'yar gudumarta madaidaiciya. Watsa ruwan batir ɗin ta yi a wajen, sannan ta saka gudumar ta ci gaba da fasawa a hankali kuma cikin lura. Ta ɗan jima tana yi kafin ta jiyo motsin tahowar Mardiya. Da sauri ta mai da komi a yadda yake, sannan ta koma ta zauna tana zuba haki. Da sallama Mardiya ta ƙaraso. Kafin ta ce komi Ummu ta ce, "Mu je mu fara aikin da yake can yana jiran mu." Sakayo ɗakin ta suka kama hanya zuwa can ainihin gidan. Duk da ƙaton cikin Umma haka ta zage suka fara tiƙar aiki kamar jakai. Gida ne babban gaske, amma lungu da saƙo sai da suka share shi tun daga hawa na sama har ƙasa. Bayukan gidan duk ba wani datti suka yi ba, sai da suka wanke su suka goge ko ina da ina na gidan. Lokacin da suka gama 10 ta wuce, ga yunwa, ga ƙishirwa, uwa uba ga larura duka. Sun gama komi sannan suka sami waje ɗaya suka rakuɓe suna jiran fitowar masu gidan. Sun jima a nan rakuɓe amma ba alamun cewa za su fito, ga yunwa da ta addabe su, ga shi ba su da hurumin da za su shiga kicin ɗin gidan. Ko da ma sun shiga ba abin da za su samu daga wajen masu girkin don ba ƙaramin gargaɗi suka sha ba. Murya a galabaice Mardiya ta ce, "Ummu, ko dai zan je in fara ɗibar mana ruwan nan tun da yau Momi Jamila na barin mu mu ɗiba. Kin ga in ta fito ta ce mu ɗiba sai mu ƙara akan wanda na ɗibar mana." Murmushi kawai Ummu ta yi ta ce, "In ta fito za ta gane Mardiya. Mu dai ƙara haƙuri." Shiru Mardiya ta yi ta lafiya a gefen Ummu. Ummu kam ɗan sanyi sanyin falon ya sa nan da nan bacci ya yi awon gaba da ita. Mardiya na ganin Ummu ta yi bacci ta lallaɓa ta tashi ta nufi can inda masu wankin motocin gidan suke aje bokitansu, ta lallaɓa ta ɗauki ɗaya. Lallaɓawa ta yi ta zagaya ta baya inda famfo yake. Jikinta har yana rawa ta tara bokitin, kunnawa ta yi. Tana ganin ruwan ya fara zuwa jikinta ya ɗau kyarma. Nan da nan tsohon kishinta ya taso. Janye bokitin ta yi ta tara hannunta da niyyar za ta sha ruwan. Idonta a rufe ta kafa baki. Ɗanɗanon ruwan da ta ji ya sa ta buɗe idonta da sauri. Iyakacin ƙarfinta ta kurma ihu tana ja da baya. Ummi da ta ji ihun Mardiya a cikin bacci ta farka da sauri tana lalubenta a gefenta. Kafin ma ta yunƙura ta tashi, Mardiya ta faɗo mata da ƙarfi a kuma tsorace. Ummi da gaba ɗaya jikinta ya fara rawa ta ce, "Me ya same ki Mardiya? Ina kika je?" Cikin kuka Mardiya ta ce, "Na je shan ruwa ne kawai na ga ya zama jini Ummu, kuma wallahi kishi nake ji sosai." Ta ƙarashe magana cikin kuka. Rungume ta kawai Ummu ta tana shafa bayanta, murya a raunane ta ce, "Shi yasa na ce ki yi haƙuri ai Mardiya." Suna nan zaune wajen 11 saura sun gama yin laushi suka jiyo takun saukowar Momi Jamila cikin ado na kece raini. Tunda Mardiya ta ji takun tafiya ta ƙara lafewa a jikin Ummu. Jikinta na ci gaba da rawa. Ummu kam sadda kanta ƙasa ta yi saboda wani lokacin sai ta ga kamar Momi Jamila na sauya kamanni, shi yasa ba ta taɓa yarda ta kalle ta sama da sau ɗaya. Ko kallon inda suke bata yi ba, ta nufi kicin inda can masu aikin dafa abinci ke. Suna ganin ta suka zube suna miƙo gaisuwa cikin girmama, fuskar ta a washe take amsa musu ɗaya bayan ɗaya. A hankali ta ƙarasa ta bubbuɗe kulolin ta ga abin da aka cike da kulawa take musu sannu. Sto ta shiga ta fito ɗauke da baƙar leda a hannunta ta fito. A saitin fuska ta wurga wa Ummu, murmushin fuska ta na nan bai ɓace ba ta ce, "Ummul Khairu abokiyar zaman Jamila, to ga abinci nan a je a ci a ji ƙarfin jiki kafin na waiwayo ki kuma." Kan Ummu a ƙasa ta saka hannu ta ɗauki baƙar leda ta yunƙura da ƙyar ta miƙe. Hannu ta sa ta kamo Mardiya da ta ƙi yarda ta kalle ta. Za su gota ta kaɗan ta saka hannu ta kamo Mardiya. Rawar da jikinta ke yi ya daɗu. Rintsa idanunta ta yi da ƙarfi tana ƙanƙame jikinta waje ɗaya. Hannu Momi Jamila ta saka a saitin kumatun Mardiya. Kafin ka ce mai Mardiya ta buɗe idonta da sauri tana kallonta. Murmushin fuskar ta na nan ta ce, "'Yan mata an kwana biyu ba a yi aski ba ko? Ke ma ki je in kin ji ƙarfi sai ki zo a yi." Yatsu biyu ta saka ta ɗalli kumatunta. A haka za ku ce ba zafi, amma Mardiya ce kaɗai ta san raɗaɗin da ta ji na wannan ɗallin. Sakinta ta yi ta ce, "Za ku iya tafiya iyalan gidan Jamila." Ta yi maganar still murmushin fuskar ta bai ɓace ba. Sosai Mardiya ke kuka kafin ka ce me inda Momi Jamila ta ɗalle ta ya haye ya yi dam kamar wani abu ne ya cije ta. Ummu kam ta kasa lallashinta banda haɗiyar zuciya ba abin da take yi tsabar baƙin ciki. Sosai Mardiya ta yi fama da kumburin kumatunta. Sai da ya sake ta tukun ta samu zarafin cin garin da Momi Jamila ta basu a matsayin abincin da za su ci kwana 3. Sosai Mardiya ke mishi cin yunwa. Tana gama ci ciki ya hau kullewa shi ma sai da ta yi fama kafin ya lafa mata har ta samu bacci ya awon gaba da ita. Ummu na ganin Mardiya ta yi bacci ta tashi ta ci gaba da fasa wannan wuri na cikin wardrobe da ta fara ɗazu. Sosai wannan karan ta haƙa wajen tana gamawa ta kwashe ƙasar sannan ta ɗauki ɓallin kwali ta saka a bangon. Ta ɗan ƙasa kuma ta saka zannuwanta guda biyu a wajen.
Tas ta kwashe ƙasar ta zuba a cikin buhun bakkon, sannan ta mai da komi da komi yadda yake. A galabaice ta dawo ta zauna, ruwa ta ɗauka ta sha ta ajiye, shi ma ba don ya ishe ta ba, sai don kar ta shanye su nemi wani in sun ji kishi su rasa. Rabawa ta yi bayan Mardiya ta kwanta tana kallon yadda gashinta ya ciko sosai kamar ba watan da ya wuce ba ne aka yi mata aski. Tana tsaka da tunanin nan ta ji sautin ƙarar motar Sagir. Mancewa ta yi da cikin da ke jikinta, da ƙarfi ta yunƙura ta tashi har tana bige ƙafa. Windon da ke kallon harabar gidan ta nufa kai tsaye, raɓewa ta yi a gefe sannan ta ɗan ɗaga labulen kaɗan. Shi ɗin ne kuwa, ta faɗa murya a sanye. Kafe shi da idanu ta yi tana tuna when last ta saka Sagir a cikin idonta. Daga can ɓangaren ya ji a jikin shi tabbas ana kallon shi.
To, ƴan uwa masu sauraro, yi haƙuri, yi haƙuri, sai mun sake saduwa a kashi na gaba. Ta ku har kullum har kullum har kullum.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.